إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa mahalarta, mune muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna Lahadi, 10 ga watan Shawwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 29 ga watan March, na'am, da 47, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Yau muna 29 ga watan March, miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam idan ya inganta shekara 2026. Mun haɗu a wannan gari na Mana Babba domin gabatar da wa'azi na addinin Musulunci a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, reshen jihar wato Sokoto, kuma Sokoto ta Kudu. A tare da mu muna tare da shugabanninmu kuma manyan malamai a cikin wannan tafiya, waɗanda su ne jagorori a duk inda za mu je. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara riƙo da hannayensu, ya ɗura su akan abin da yake daidai. A cikin wannan tafiya tamu muna tare da Imam Usman da Bagin Ardo, wanda shine babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda yake unguwar Rogo. Akramakallahu, manema barka da zuwa wannan wuri. Haka kuma akwai shugaba na JIBWIS a ɓangaren Sokoto South, Dr. Murtala Hanafi, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Akramakallahu, manema barka da zuwa. Haka kuma akwai shugaban majalisar malamai na Sokoto South, Sheikh Imam Khamis Muhammad Fakon Idi, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Akramakallahu, manema barka da zuwa. Haka kuma muna tare da Deputy Director na agaji na jihar Sokoto gabaki ɗaya, a mune maka barka da zuwa. Haka na'am, a Isaka Jibril, mune maka barka da zuwa. Haka muna tare da Mallam Musa Alibawa. Tare da mu kuma akwai alarammominmu da 'yan agaji da ma wato media baki ɗaya. Mune wa kowa barka da zuwa a wannan bagire. Allah maɗaukin sarki ya saka ma kowa da alkhairi, kuma Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da mu, ya muna muwafaka akan abin da za a karanta a wannan wuri. Da yake lokaci ya riga ya ja, ba za mu tsawaita ba a wurin gabatarwa. Insha Allah ta'ala zan yi amfani da wannan dama in kira malami na farko wanda zai fara gabatar da wato karatu a wannan wurin, a inda zan gayyace Alkasim Abdullahi Wali. Tare da shi akwai Alaramma Hassana Abubakar Umar Marafa Silami. Sai Alaramma ya zo ya fara karanta Alkur'ani kafin malam ya taso. Malam Hassanu Abubakar.
آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما، فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين، إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. فدلاهما بغرور. فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يعلم ما كان وما لم يكن إذا كان يعلم كيف يكون. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، farawa da shugabanninmu, malamanmu, jagororinmu, iyayenmu waɗanda suke a wannan farfajiya ta wa'azi, tun daga shi uban tafiya jagora babanmu Imam Usman Muhammad Dabajan Ardo, da kuma shugaban wannan tafiya, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna reshen ƙaramar hukumar mulki ta Sokoto ta Kudu, Dr. Imam Murtala Hanafi, shugaban majalisar malamai Imam Khamis Muhammad Fakon Idi, dibiti na 'yan agaji Baba Isiya, sauran iyayenmu da muke taye da su a cikin wannan gagarumar tawaga, jama'a maza da mata, 'yan uwana ɗaliban ilimi da wayanda duk sautin wannan lasfika yake kaima, ina muna gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wajibinmu ne mu ƙara jaddada godiya ga Allah ta'ala, kasancewar ya ƙaddari ga mu a garin Mana Babba a wannan dare na 11 marecen 10 ga watan Shawwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 47, wanda ya dace da watan 'yan kwashe albashi. Yau suna 20 da akan wakala 20 da kuke yau, 28 ko 29 ga watan uku bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam, in lissafin waya tabbata kuma ya inganta, shekara 2000 da shekara 26. Ba don komi muka taru a wannan farfajiya ba, muka baro gidajenmu, muka baro unguwanninmu, sai don wani babban tunani da hangen nesa da wannan jagoranci na wa'annan maluman nan masu albarka suka yi, tare da haɗin gwiwa da dattawa da ke wannan unguwa ta Mana Babba, na ganin cewa ya kamata a taru bayan kwashe kwanaki 30 ana gabatar da ibada ta azumi. Allah ta'ala ya nuna muna, ya yi muna ni'ima, rayuwarmu ta kai an ga ƙarshen wannan wata na Ramadana, kuma sai aka yi ibada babba muhimmiya ta bikin Idi. Wasu A sunan bikin Idi za a tara 'yan wazigidi, a yi saɓon Allah, a cakuɗe maza da mata, ana ɓata ibadar da aka gabatar a cikin watan Ramadana. Waɗansu, wani da kuɗi ne sai ya ɗauki 'ya'yan shi, sai ya je wani gidan taro ko gidan buki, ana kwaikwayon Yahudawa, an gayyato wani zindiki daga wani gari ya zo ya tara yara, ana ta kuwa suna amsawa. Wani mahaifi da kuɗi ne yake biya yana kai 'ya'yan shi wurin wannan da sunan bikin sallah. Amma sai labarin ya canza a garin Mana Babba. A garin Mana Babba mai albarka, sai aka ga dacewar a bikin sallar Idi a gayyato malamai masu albarka, ciki har da ɗan ƙaramin almajiri, aka ce ya share fage kafin zuwan malamai, a karanta ma jama'an garin Mana Babba ƙala Allahu ƙala rasulihi. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka ma waɗanda suka yi jagorancin wannan da ake da wannan muhimmin aikin da gidan aljanna. Malaman da suka baro gidajensu suka zo, Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da za su faɗa. Allah ya saka musu da gidan aljanna. Mu ƙananan almajirai da aka sa mu share fage kafin zuwan malamai, ina so ku taya ni roƙon Allah, Allah ya muna tawfiki da mu karanta daidai, ya ba mu ikon fassara daidai. Ina so wannan dama da aka bani, saboda muhimmancin sada zumunta da kuma bin umarnin wa'annan maluma namu, in yi tsokaci akan menene sada zumunta, menene ma'anar ita kalmar ta zumunta, menene fa'ida aje a sada zumunta, menene hatsarin kace wannan zumunta. Ita dai kalmar zumunta da Larabci sunanta arrahimi. Arrahimi kalma ce wadda aka cirato daga ainihin asalin sunan ainihin mahaihuwa ta mace. Idan aka ce mahaihuwa ta mace, a ina ganin an kai ƙarshe, an kai gaya ta nuna abin da yake da alaƙa da zumunta, domin dukkanin 'yan uwa, dukkanin zumunta tana da asali daga tsatson inda aka fito, domin an fito ne daga mahaifa ɗaya. Wannan zumunta bata taƙaita daga fita daga mahaifa guda ɗaya ba, tana da alaƙa da auratayya, da sarakuta, da maƙwabtaka, da abin da ya kama da haka. Ita wannan zumunta, kamar yadda malamai suka ambata, ta kasu kashi biyu: akwai zumunta khassa, akwai zumunta amma. Idan aka ce zumunta amma, ita ce zumuntar daga mai gari. Idan aka ce zumunta khassa, ita ce wata zumunta ke ɓantatta wadda take wajibi sai an sadar da ita. Zumunta amma ita ce zumunta tsakanin musulmi da ɗan uwa ne musulmi. Allah ta'ala a cikin Alƙur'anin sa mai girma yake cewa: innamal mu'minuna ikhwa.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Allah ta'ala ya ce hakika musulmai ƴan uwan juna ne. Da musulmin Najeriya, da musulmin Saudiya, da musulmin Ghana, da musulmin Togo, da musulmin Mali, da musulmin Burkina Faso, da musulmin Botswana, wata ƙasa ta nan cikin yammacin Afirka, duk ƴan uwan juna ne. Da haka da musulmi makwabcinka, da musulmi wanda kuke unguwa guda, da musulmi wanda kuke gari ɗaya, da musulmi wanda kuke ƙaramar hukumar mulki ɗaya, da musulmi wanda kuke jiha ɗaya, da musulmi wanda kuke ƙasa ɗaya, da musulmi wanda ba ku da alaƙa tsakaninku ta zama kusa ko nesa, duka in dai musulmi ne ya amsa sunan musulunci, yana akan tutar sayyidul wara, yana kalmar shahada, dukkanin ku uwan juna ne. Wannan ita ce zumunta amma. Sai zumunta khassa, zumunta keɓantatta, wadda ita kuma ita ce zumunta wadda yake wajibi sai an sadar da ita. Ita ce zumuntar da in Allah ya ba mu dama, lokaci ya kai mu, in muka yi magana akan hatsarin kaɗe zumunta, su ne waɗanda in baka sada zumunta da su ba, akwai haɗari, akwai azaba, akwai ƙyace da tanadin azaba mai raɗaɗi da Allah subhanahu wataala ya tanada ga duk wanda bai sadar da ita ba. Allah yana siffanta wanda yake kace irin wannan zumunta da siffofi munana a cikin Alkur'ani. Allah ya ambace shi da hasararre, Allah ya ambace shi da fasiki. Allah ta'ala yake cewa cikin Suratul Baqara: yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa alfasiqin alladhina yanquduna
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Allah ta'ala ya ce shi wa alƙur'anin nan da kake gani, wanda ya zan shari'a, wanda ya zan haske, wanda ya zan wa'azi, wanda ya zan waraka ga al'umman nan ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah yana batar da wanda ya so da alƙur'ani, Allah yana shiryar da wanda ya so da alƙur'ani, amma Allah ya ce bai batar da kowa da alƙur'ani sai hasararre. Su wane ne wayannan hasararren? Allah ya ce allazina yanquduna ahadallahi, su ne wa'annan da suke walwale alƙawalin da suka ɗauka tsakaninsu da Allah. Wani irin alƙawali? Wa yaqba'una ma amara Allah bihi an yusala, suke kace abin nan da Allah ya umurni a sadar, ita ce zumunta. Wa yaqba'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard, suna aikata fasadi a doron duniya. Bi ma'ana kace zumunta fasadi ne a doron duniya, aikata banna ne. Wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Allah ce wa'annan da kake gani su ne hasararri, wanda duk Allah ya ambata a cikin Alkur'ani hasararre, kana buƙatar wani washe baki ko wata kariya ko wani hujja ko dalili da zaka wanke shi daga zama hasararre, ai khaba wa khasira, tunda Allah ya kira shi da hasararre. Wa'annan mutanen da yake wajibi a sada zumunta da su, da yake kace zumunta da su yana jawo irin wannan azaba, yana jawo irin wannan kyace, su ne hasararru, su ne fasikai kamar da Allah ta'ala ya ambata su. Malamai sun kai ruwa rana, sun ƙara mu junan su sani akan su wane ne waɗannan mutanen da yake wajibi a sada zumunta da su. Da haka mutanen Mana Babba, ku buɗe kunnuwan ku ƙwarai, ku buɗe kunnuwan ku buɗe, ku saurara ku ji su wane ne waɗannan da in ka kaɗe zumunta da su ka zan fasiki, su wane ne waɗannan da in ka kaɗe zumunta da su ka zan hasararre. Mu sani wa kace zumunta da irin waɗannan mutanen yana daga cikin al'amari, ko in ce hali na jahiliya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isku mutanen garin Makka da shi. Sanda aka hijira ta farko zuwa garin Habasha, Jafar bin Abi Talib shi ya jagoranci sahabbai zuwa wannan hijira. Da aka je inda sarki Najashi, saboda irin uquba da irin azaba da ake gana ma musulmai ga su ƴan ɗaiɗaiku a garin Makka, Allah ta'ala ya musu umarni da su yi hijira zuwa garin Habasha. Da suka zo garin Habasha, suka isko sarki Najashi. Ko da suka zo sun isko ana dukawa a gaida sarki. Suka sun kai tsayin su tsayin tsam, irin yadda ka san ɗan izala na yi, shi bai wa kowa ruku'i sai Allah. Allah ta'ala shi ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ai wato gaban nan da ake amfani da su wurin sujuda ga Allah, kada a yi amfani da su wurin gaida kowa duniya. Ba girmamawa bace, ba ɗaukaka darajar mutum ba ne, dan duk girma ne bai yi girman Allah ba, ba rashin kunya ba ne rashin duka ma wani, saba ma Allah ne duka ma wani. Wayannan sahabban na manzon Allah, bisa irin wannan tarbiyya da Annabi ya ba su, suka yi tsaye ba su duka su kawo wannan sarki ruku'i ba. Yake tambayar su, ku ya aka yi ba ku girmama shugaban ku Muhammadu ne? Muhammadu bai koya muku girmama manya ba ne? Suka ce Muhammadu ya koya muna, ya sanar da mu, ya tarbiyyantar da mu cewa shi bawan Allah ne, kuma abin da ake wa Allah ba a yi mishi. Sai ce me ke tafe da ku? Jafar bin Abi Talib sai yake ambatawa, yace kunna qaumun ahlul jahiliya, nan da ka ganin mu mun kasance mutane jahilai, muna cikin duhun jahilci, muna cikin duhun bata. Na abudul asnam allati nasna'uha bi aidina min al-hasab min al-khashab wal hijara. Yace wallahi mu da kanmu muka zuwa daji mu yo icce, mu zo da shi gari, mu kwalkwalan mai ijiya, mu kwalkwalan mai hanci, mu kwalkwalan mai kawahu, mu yi mai hannuwa, mu kawo shi mu dashe cikin ɗaki, mu dawo muna roƙo ne wai shi taimaka mana shi ba mu ruwa, mu ce ya taimaka mana shi ba mu abinci, mu ce ya taimaka mana ya kare mana bala'i. Shi na iyawa? Mu mun ka kirkire shi da hannunmu. Aiko kaga iyakar aikin jahilci da duhun bata kenan. Ka je daji ka kirkiri dutse, ka kwakwalan mai ijiya, ka dawo ka ce gare shi ka dogara. Yace kuma a wannan lokacin, cikin wannan duhun jahilcin da muke ciki, ya akulu alqawiyyu min ad-da'if, sarkin ƙarhi shi as sarki, wanda yake sama ya dahe na ƙasa. Yace natil fawahish, muna zai kema banna, dan mahaifi ya zo ma ɗiya ba komai ba ne, Dan wa ya zo ma kanwa te ba komai ba ne, dan makwabci ya zo ma matan makwabci ne ba komai ba ne a wannan lokaci. Yace wannan lokaci naqba'ul arham yana cikin aikin da muke yi na jahilci. Yace muna kaƙe zumunta, wa nasi'ul jiwar, muna cutar da makwabtanmu. Yace wa kunna ala zalik, muna cikin haka sai Allah ba'atha Allahu ilaina rasulan minna na'rifu nasabahu wa sidqahu wa amanatuhu. Yace sai ga Allah ya kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun san gaskiya te, mun san amana te, mun san asali ne. Ya koyar da mu mu sada zumunta, ya koyar da mu mu kyautata makwabtanmu, ya koyar da mu mu tsaya mu bauta ma Allah shi kadai, shi ya cancanta da bauta. Malaman furu'a sai suka yi saɓani duk a wurin ƙoƙari na gano su wane ne waɗannan da yake wajibi a sada zumunta da su, don su gane su, su kiyaye su, kada su kace zumunta da su, su faɗa cikin wannan bala'i. Ra'ayin malamai na farko suka ce waɗanda yake wajibi a sada zumunta da su, su ne waɗanda suke muharramanka, waɗanda yake haramun ne inda namiji kake, in mace ta ba zai taɓa halatta ka aure ta ba in ita ɗaya daga kai sai ita a duniya. In mace ta ba za ka taɓa halatta gare ta ba sai ko da ku biyu da kuka rage duniya. Sashen malamai suka ce a'a, wayanda suke wajibi a sada zumunta da su, su ne zawil miraf, wayanda su ke gadonka. In kan mutu ka bar kwandala, su za a kira a kasawa musu, wannan a bashi kaso 1 bisa 6, wannan a basu kaso 1 bisa 8, wannan a bashi lizzakarin mithlu hazzil unsayin. Sashen malamai na uku suka ce a'a, ai wa'anda yake wajibi a sada zumunta da su, su ne wa'annan makusanta, ba tare da la'akari da suna gadonka ko ba su gadonka ba. Bisa zance mafi shahara, bisa zance ƙauli mafi inganci na malamai, wannan fahimta ta malamai na uku aka ce ita ta firin jayi, kuma lissafi ne na jinsin mutane guda 12. Mu buɗe kunnuwa mu ƙware mu jiya. Jinsin mutane guda 12. Na farko su ne alwalidan, mahaifanka. Duk duniya su ne na farko. Mahaifin da ya haihe ka da mahaifiyar da ta zukunna ta yi cikinka wata 9, ta haihe ka cikin wahala, ta rene ka cikin wahala har ka tsuwa, ita in dai tana raye bata huta ba. Da kana yaro in baka yi kwana ba ta yi kuka, in ka yi kuka ta yi kuka, in ka fara wayo in ka yi kuka ta yi kuka, in ka girma ta tausaya ma, ko abu ka ɗauko ka ba ta sai ta ce wani ai kana da iyali ya kamata ka je ka kula da su. Wa'annan mutanen guda biyu, duk wanda bai da shiri da su, duk wanda bai da zumunta da su, ba sai an tsaya a yi dogon bayani ba, kai ka san yana cikin matsala a rayuwar duniya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk aikin da ɗan adam ke aikatawa, Allah ta'ala yana iya mai talala bushe, ya jinkirta mai sai ya zo gaba ne ya hukunta shi, amma banda wasu laifuka guda biyu. Annabi ya ce kaga mai cin dukiyar maraya, wallahi tun nan duniya Allah ka gwada mai abi ne. Sannan da wannan da yake saba ma iyaye ne, wallahi tun nan duniya zai ganin abi ne. Annabi ya ce la yadkhulul jannata al-aq, yani aq liwalidayhi. Annabi ya ce wanda duk bai kyautata ma uwaye ne, wanda duk ka saba ma iyaye ne, duk wanda ka musguna ma iyaye ne, bai taba shiga aljanna. Wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ce mishi Alqama. Imam Zahabi ya kawo cikin Kitabul Kaba'ir, ya ce Alqama mutum ne mai yawan ibada, mutum ne mai yawan azumi, mutum ne mai yawan nafilfili. Irin Alqama yanzu da ake 10 ga watan Shawwal, irin Alqama yanzu ya gama sitta Shawwal, ba irin muna daga cewa zahi yayi yawa ba. Alqama ba sallar farilla guda biyar ɗaya kai ba, yana bin su da nafilfili. Sai ya faɗi bai da lahiya. Aka zo aka ce ma Annabi ga Alqama rashin lahiya ta kai mai matuƙa, in ji mata ta. Annabi ka zo ka duba shi. Annabi ya ja wata tawaga babba cikin sahabbai ne, aka je inda Alƙama a duba shi. Annabi ya zo sai ya lakanta ma Alƙama. Annabi bai je ba, sai ya aika wannan tawaga ta sahabbai guda uku, ya ce su je su duba Alƙama, su lakanta mai kalmar shahada. Irin Alƙama da kowa ya san shi da yawan ibada, da yawan azumi, da yawan nafilfili, sai aka je ana lakanta mai kalmar shahada ya kasa amsa. Hankalin sahabbai ya tashi. Aka dawo inda Annabi, an ka ce Annabi bawan Allah nan ya kasa karɓar kalmar shahada, ya kasa ambatunta ga harshe ne, ga yana gargara, ana ganin ran yana numfashi kamar ya ta bai dawowa.
Annabi ya ce, shin iyaye ne suna raye? An ka ce eh, yana da mahaifiya guda, amma mahaifiya bar duniya. Annabi ya ce a tai a biɗo mai ita. Ka ji irin basira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da aka biɗo ta, Annabi ya ce, ya halinki, ya halin ɗanɗanki Alƙama? Ta ce, ai Annabi, Alƙama mai yawan sallah na, mai yawan azumi na. Annabi ya ce, ba wannan nika nuhi ba, miya alaƙa tsakani ne da ke? Ta ce, to tsakani da Allah Annabi, Alƙama da ya yi aure, ya aure irin amaren ga na zamani, wa'annan da ka shanye miji, su haɗe miji, su koya ma miji soyayya, a lugugwita shi, a ririta shi, duk sai hankali ne koma inda wannan amarya, inda bestie, inda baby, inda honey, ya mance da uwati. Yana fifita matar shi a kaina. Annabi ya ce, to ina sahabban nan suke? Sun ka ce ga su. Ya ce a samu mai gumagumai itace a kunna mai wuta wurin can. Ta ce, mi za a yi da gumagumai itace a kunna wuta? Ta ce, ƙone shi za mu yi yanzu wurin ga. Kun san uwa da jinƙai da son ɗiya, wannan alaƙar da an kai cikin cikinta, kun kai sharing ɗin jijiyar jini guda, numfashinta shi an naka, wallahi wannan alaƙar ta daban ce, ta musamman ce. Ta ce, Annabi, ni kan ban iya jura a kunna ma ɗana wuta wurin ga ina kallo. Annabi ya ce, to wallahi bari ki jiya, in dai baki yahe mai ba, abin da zai na shi isko can gaban Allah ya yi sauƙi bisa ga wutar ga, wutar ga da zan kunna mai wurin ga ta yi mai sauƙi bisa ga abin da zai zuwa isko gaban Allah ta'ala. Ka san ƙasar Hausawa, wata mata tana da ɗan shaye-shaye ko ɓarawo, sai ya yi shaye-shaye ne ya tatil da kwalbar giya ta da yuƙa ta ga hannu, ya faɗa gidan wata mata. Ya yi haka ya soka mata yuƙa ta jaye, sai ya faɗa saman gado, sai kwana ya kwashe shi, dama buge yake. An ka ce to ka a tasai, a kira uwa te, an san matsalar uwa te, kullum kullum wanke shi take. Ga jama'a an taruwa, an ka ce ka a tasai, a ta a kira wuta. An ka kira wa'in nate, an ka ce ke ganin shi nan, ga yuƙa, ga kayan da ya sato, ga kwalbar giya, kuma ga shi kwance. Bature ce caught in the act, red handed. Sai ta duko ta ce, kai wane, tashi, ga yana an sata allaka ma. Saboda soyayya ta ɗa, soyayya ta ruhe mata idanu, ba ta ko ganin gaskiya. Alƙama mahaifiya ta hankalinta ya tashi, Annabi ya ce za a yi mai azaba. Magana Annabi ba ta buƙatar wani hoshin baki, ba ta buƙatar sharhi, ba ta buƙatar rantsuwa. Ta ce, Annabi, in dai in ka ta gobe kiyama, ƙunar da za a yi mai ta yi wa gaba layi, Annabi, ni dai ka shaida na yahe mai. Annabi ya ce masa an da annan ku tai ku jiya mai iya amsa kalma ta yuyu ta yahe mai na saboda tana jin nauyi na. Ko da aka je, sahabban da suka je kafin su da shiga ƙofar ɗakin inda yake, suka ji shi yana la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Alƙama ya cika. Haka Annabi ya tsaye bakin ƙasar da aka tara bakin kabarin shi. Annabi yake ɗaga murya yana wa sahabbai wa'azi cewa duk wanda yake da saɓani da mahaifiyar shi, wallahi sai ya shiga wuta. Komi yawan ibada te, komi yawan sallah te. Mutanen garin Mana Babba mun san kanmu, musamman yau a ce matashi ya iya zuwa ya biɗo da kai ne, a ce lalurori ne, ba baba ne kai mai ba, ba inna ta kai mai ba, to shikenan tsiya ta tashi. Sai dai uwaye su zan abokan shawara. Wane cewa ne da Allah ƙauna kawanci in ka hita don Allah ka dan samu abin da ka sai mata dan leshin ga na sallah. To mama, sai dai an gani nan ko akwai wata ɗaya kwaila na nan wadda shi ka kashe ma kuɗi. Baba ne sai dai shi ba shi shawara, baba ne sai dai shi ba shi shawara, inna ta sai dai ta ba shi shawara, amma ba a isa a ce mai yi yayi ba, ba a isa a ce mai bari ya bari ba, wai saboda kawai wai yanzu ya girma, wai ya iya zuwa ya biɗo maka ne. Wal iyazu billah. Mi kai ci, mi na ka samu, ina asalin shiki? Da ba su raine ka ba, ka san ka girma har ka tashi har ka yi wayo, kai je ka biɗo naka na kanka. Wayannan su ne jinsi na farko, mahaifi da mahaifiya. Na biyu su ne al'ajdad, su kuma guda huɗu na kakanni. Akwai mahaifin mahaifi, akwai mahaifiyan mahaifi, akwai mahaifin mahaifiya, akwai mahaifiyan mahaifiya, su ne guda huɗu. Na gaba, saboda yanayin lokaci, akwai ‘yan uwanka, yayanka, ƙaninka, yayarka mace, ƙaunarka, da kuma ‘ya'yan da sun ka haifa. Wayannan wajibinka ne, sawa'un ‘yan uba ne ko ‘yan uwa ne, ina nuhin shaƙiƙai ne, li'abbai ne ko li'ummai. Ka san jama'a yanzu saboda an aure Babanka ya auri wata mata bancin mata bancin uwarka, shikenan ɗan ɗaki akai. Abinda ni samu 'yan ɗakin mu, wani ni je na lissafa mai 'yan gidansu, ya ce kaga 'yan gidan mu mu shidda na. Nace amma na ga wani, ya ce wannan ba ɗakin mu guda da shi ba. Ai uwa ɗaya uba ɗaya mun ka haɗa da shi, uwa kowa da tashi. To da wanda kuke uba guda, da wanda uwa ɗaya kun ka haɗa, da wanda kun ka haɗa uwa guda uba guda, da su da ɗiyansu duk haƙƙinsu guda gare ka. Ranar gobe kiyama in ka kaƙe zumunta da wani guda daga cikinsu, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Ina masu yin ƴar ɗaki, a koma a gyara ta, ta koma ƴar gida. Na gaba su ne abin da ka haifa. Shi ko abin da ka haifa ya danganta da irin tsawon rayuwar da Allah ya baka. Wani Allah na yi mai fatahi ya ga ɗa ne, wani waɗa ne Abdulaziz ya samu, sai ana ce mai Abu Abdulaziz. Wani kuma ɗiya taimaci sai ya samu ta Nasrin, ana ce mai Abu Nasrin. Wani kuma tun kayan a yaɗan yake Abu Mus'ab. Yanzu ko Allah ya kawo mana Mus'ab, Allah shi wa Mus'ab albarka. Wani sai Allah ya gwada mai ba ɗaya ba har da jikoki. Ga iyayenmu nan masu albarka, gemmansu kwarare tas, sun ga ɗiya, sun ga jikoki, wasu sun ga kama kunni. Allah ya ƙara mana rayuwa albarka. Wasu har tattaɓa kunne wasu na gani, wasu bancin tattaɓa kunne suna ganin taka kusheyi, wasu suna ganin in ji mallam Bahaushe, wai duk wa mata na salu har zuwa abin da Allah ya gwada ma na tsatson daga jikinka. Na gaba su ne a ‘yan uwan uba maza da ‘yan uwan uba mata, gwaggwanni ko, sannan da kuma ‘ya'yansu. Ka san wani ya ce babu mai matsala cikin zuri'a irin gwaggo, kuma kowace gwaggwata, dan in baki zan gwaggo nan ba gobe can kina zama gwaggo, dan cikin zuri'a ko akwai namiji. Sai na ƙarshe su ne ‘yan uwan uwa maza da ‘yan uwan uwa mata. Alkhala bi manzilatil ummi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ko kawu, ban ga wanda an kare na ba ƙasa Hausa kamati, har cewa haka wai ƙaramin uba abokin wargi. Tunda da kila Allah ya sa ka haɗo cikin zuri'ar da ana ta haihuwa, har bayan an haihe ka bayan ma innaka wani kane ba, sai kaga ka girme kawunka, sai kana ɗaga mai allonka waɗa kana rena shi. Kawu yana da matsayi mai girma a addini, da shi da ainihin ƴan uwa uwa da kuma abin da sun kayawa. Wa'annan su ne jinsi na mutane guda 12 wa'anda yake wajibi a sada zumunta, kuma yake haɗari a kace zumunta da su. Duk wanda yake da matsala da ɗaya daga cikin wa'annan mutane da aka ambata, amfanin ambata su shine ku zo ku gyara. Duk wanda ka sa akwai matsala tsakaninka da shi cikin wa'anga, wallahi sai ka koma ka gyara. Annabi ya ce laysal wasil bil mukafi, walakin al wasilu alladhi idza qadata rahimahu wa salaha. Mai sada zumunta kashi uku na. Na farko shine wanda yan an zo mun shika zuwa, banda lahiya da banda lahiya, wani ya zo gani na, a ce to Allah shi kai ku lahiya. Shi da ma ba don Allah shi kai ba, wanda ya zo mai shi karama mabuki. Shi kuma alqadi'u, shi bai da damuwa, ko ka taho gani ne, wallahi in kana mutuwa bai zuwa ganin ka. Na ukun shine kan dere, shine alwasilu, shine wanda ko ka tahi ko baka tahi ba, shi ba dan ka shi kai ba, don Allah shi kai, alƙawarin Allah na shi ka cikawa. Allah shi sada nan waɗe ne rashin laya saura ka ɗan iya mushe gaba na ka bi ka tsallake baka ce me ya jiki ba, in kai rashin laya ina zuwa, dan dama ba don ka ne kai ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon sada zumunta, ya kare mu daga haɗarin kace zumunta. Allah ya samu wannan gari na Mana Babba albarka, da duk mutanen da a ciki, da dattawan da a ciki, da matasan da a ciki, da masu mata guda da a ciki, da masu mata biyu, har da masu mata huɗu duka. A iyayenmu da suke a wannan wuri, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara marayukansu da namu albarka. Abinda na faɗi daidai, Allah ya ba mu lada baki ɗaya. Inda na yi kuskure, wannan kasawa ce daga gare ni, kasancewa ta ƙaramin almajiri da iyayensa malamansa suka sa gaba yana gabatar da karatu, dole kun ga jiki ya ɗau kyarma, ana jin tsoro za a iya samun irin waɗannan kurakurai da tubatuban harshe. Muna roƙon Allah ya nuna mana su, ya ba mu ikon gyarawa, ya shafe a cikin zukatanmu da littafanmu. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.